Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sau biyu kenan Hadiza Gabon tana dukan jarumai mata a masana'antar Kannywood. Wannan jawabi Kannywood Exclusive ne suka fitar da shi, shafin da ke wallafa al'amuran masana'antar Kannywood a dandalin sada zumunta na Instagram, bayan bayyana bidiyon cin zarafi da Hadiza Gabon ta yi wa jaruma Amina Amal. Biyo bayan dukan da Hadiza ta yi wa Amina, an yi ta ƙorafe-ƙorafe inda har aka zaƙulo wannan bayani da ke nuna ba yau Hadiza Gabon ta fara rufe jarumai mata da duka a masana'antar ba. Wannan shine karo na biyu. Ga abin da shafin suka wallafa kamar haka. A yau shine karo na biyu da jaruma Hadiza Gabon ta yi faɗa da 'yan matan Kannywood. Dama a kwanakin baya sun taɓa samun matsala da Nafisat Abdullahi, ta tarar da ita ɗaukar shirin wani fim mai suna Sultana da aka yi a Kaduna ta bige ta. Shin a ganin ku matakin da Gabon take ɗauka da hannunta ya dace? Ana ta ci gaba da cece kuce kan wannan batu, inda mafiya rinjaye ke ganin laifin Hadiza Gabon, musamman kasancewar ta kowace fuska ta fi ƙarfin wacce ta doka. Haka zalika wasu na cewa me yasa lokacin da jaruma mai kayan mata ta yi mata irin wannan ƙazafin bata kamo ta ita ma ta yi mata duka ba? Domin in ba za ku manta ba, tozarcin da jaruma ta yi mata ya fi na Amina Amal, inda ta zarge ta da bin gwamnoni har da shirin ɓata sunan wani babba bayan sun yi masa bidiyo a yanayin da bai dace ba, da maganganu dai kala-kala. A wani gefen kuma, Nafisat Abdullahi ta nuna rashin jin daɗin ta kan wannan hukunci da aka yi wa Amina Amal, inda ta wallafa da Turanci a shafinta na Twitter cewa, "Mu za a daina wa hankali? Wannan wani irin shirme ne? Waye ba ta damar ta sa hannu ta dake ta? Wannan abu daban haushi yake wallahi. To da haka ne kawai take so ta tabbatar ita mai gaskiya ce? Na tabbata ko iyayenta ba za su yi mata wannan ba. A wani dalili? Kawai don ita ce a ƙasanta?" Allah shi kyauta. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.